Budurwa ce ta kashe saurayinta, ta caccaka masa wuƙa. Bayan ta caccaka masa wuƙa, sannan kuma ta zo ta kunna mar fetur ta kashe shi, ta ƙona shi. Bayan caccaka masa wuƙa da ta yi, ta ɗau fetur ta caccaka shi, wannan wani irin ta ƙona shi. Wannan wani irin rayuwa ne muke ciki? Wannan wani irin rayuwa ce? Budurwa, kuna soyayya da namiji, akan kishi ki kashe shi, ki caccaka mar wuƙa, sannan kuma ki ɗauki fetur ki balbala mishi.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda maganganu ya karaɗe kafafen sada zumunta. Jiya ne inda aka kashe wani wato matashi budurwarsa, inda ta caccaka masa wuƙa, sannan ta banka masa wato fetur ya ƙone baki ɗaya ƙurmus, inda hankalin 'yan TikTok ya tashi bisa ganin wannan abin da ya faru. Shi ma matashin dai ɗan TikTok ne. Menene ra'ayinku a game da wannan abin da ya faru? Muna roƙon Allah, idan na kirki ne, ya ji kansa ya gafarta masa. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ta kashe shi, ta ƙona shi. Bayan caccaka masa wuƙa da ta yi, ta ɗau fetur ta caccaka shi, wannan wani irin ta ƙona shi. Wannan wani irin rayuwa ne muke ciki? Wannan wani irin rayuwa ce? Budurwa, kuna soyayya da namiji, akan kishi ki kashe shi, ki caccaka mar wuƙa, sannan kuma ki ɗauki fetur ki balbala mishi. Wannan wani irin rayuwa ne? Gaskiya wannan baiwar Allah, Allah Ubangiji ya tsine miki albarka. Allah Ubangiji ya tsine miki albarka. Mutumin kirki, mutumin arziki, kika kama kika kashe shi. Ta caccaka masa wuƙa, da ta ga alamu kaman bai mutu ba, kawai ta fita ta je ta nemo fetur ta canna masa, ta kashe jikinsa ga baki ɗaya ya ƙone, ko ina a jikinsa ya ƙone, ta kashe shi. Wannan wani irin tashin hankali ne? Zan muku tagging hoto, ga nan hotunan su nan, gashi nan, ga ita nan ta kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har abin yanzu ya kai ga haka, har irin waɗannan abubuwa ya kai ga haka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin kirki, mutumin arziki, soyayya, soyayya, yanzu sai ku san da wa za ku dinga soyayya. Soyayya, soyayya ta jashi, yana bala'in son yarinyar nan, akan kishi ta kashe shi, ta caccaka mar wuƙa. Bayan kuma da ta gane cewa bai mutu ba, sai ta nemo fetur ta sassaka mishi a kan shi, ta banka masa wuta. Sai ta fito waje tana ihu wai, "Dan Allah jama'a a taimake ni, gobara ya tashi, gobara ya tashi, a taimake mu." Kuma bata ma ɓoye wukar da ta kashe shi ba, irin ta yi backup ɗin laifinta, tunda bai mutu ba, bari ta ce gobara ne ya tashi a gidan, ta kashe shi. Wannan wani irin tashin hankali ne? Mata an san mu da tausayi, mata an san mu da jin kai, amma wannan abin gaskiya bai yi daɗi ba. Kuma insha Allahu, yadda kika kashe rai har kika ƙona shi, kika mar azaba da wuta, insha Allah Allah ba zai bar ki ba. Insha Allahu sai kin haɗu da masifa da bala'i a cikin rayuwanki, insha Allah. Kuma yana mutuwar santa, yana santa, amma mata akan kishi babu abin da ba za ku iya yi ba. To Allah ya dawwamar da baƙin ciki a cikin rayuwanki, yadda kika sa danginsa, matansa da 'ya'yansa a cikin bala'i saboda yana son ki, saboda akan kishi ba abin da a rayuwa za ta nema wanda bawan Allah nan baya mata. Amma me dama an san namiji dai ai ba namijin mutum ɗaya ba ne, ba mijin mutum ɗaya ba ne. Amma ta babbaka masa wuta, bayan ta caccaka mara wuƙa, ta babbaka masa wuta ya ƙone ƙurmus. Allah Ubangiji ya jaddada rahama a gare shi. Allah Ubangiji ya yafe laifukansa. Ke kuma tun a duniya za ki ga abin da Allah zai miki. Fatima Sele, tun a duniya za ki ga abin da Allah zai yi miki kafin nan mu je lahira a je a yi mana hisabi. Kin cuci bawan Allah nan, kuma Allah shi zai saka masa, Allah shi zai saka wa iyayensa. Suna ƙaunar shi, suna son shi, kika kashe shi, Allah zai saka musu. Thank you.
Da fatan dai kun ji duk irin batutuwa da kuma zantuttuka da wato take yi. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu ci gaba da kawo muku labarurruka da kuma abubuwan da suke faruwa a gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya da kuma na ɓangaren Kannywood. Ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana.